Wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu kai tsaye on Qibla FM. Alhamdulillah, akwai wani bawan Allah da ke tare da mu, malamin Kur'ani zalla, wasu na kiransu Kur'aniyun, wasu na kiransu Kala Kato, wasu 'yan Tatsine. Malamin sunan shi Malam MB. In ji Malam MB ya ce, wai ko me kake son ka kira su, ka kira su, amma su sun san su su wane ne, wai su ne yan Kur'ani zalla, wai su ne yan Kur'ani zalla. To yana nan zai yi bayanat, kuma baya ya gama bayanatin shi, mun kuma mishi tambayoyi, kuma mu buɗe waya mu doko kira wurin masu sauraro. Shi wannan maganan cewa a yi addini da Kur'ani zalla, a yi wurgi da hadisai, kada a yi amfani da su, gaskiya wani abu ne da yake yana shige ma al'umma duhu, yana shige ma al'umma duhu, yana sa al'umma ko suna da tambayoyin da suke ma waɗanda suke kira a yi wannan tafiya. Cikinsu da yake tare da mu, Malam MB, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam MB, ina fata kada iyali kuna lafiya.
Muna lafiya, alhamdulillah, masha Allah.
Alhamdulillah.
Kai ma kana lafiya da kai da iyalanka.
Mu ma muna nan lafiya kalau, alhamdulillah. Malam MB, wannan Alkur'ani mai girma, kowane musulmi dai ya san menene Alkur'ani, ya san daraja Alkur'ani. Ba ka samun ka yi sallah shi ka karanta Alkur'ani. Wanda ya sallah bai karanta Alkur'ani ba, bai da sallah. Isa wannan abu ne mai muhimmanci wurin kowane musulmi. Amma kira a zo a yi addini da Kur'ani shi zalla, wurin aikin yake, wurin tambayoyin suke fitowa. Nan zuwa minti 30 na yi shuru, na janye gefe, ka yi magana, ka yi bayani. Menene kake da shi yau zaka kawo muna na wannan karatu, ka justify wannan kiran da kuke yi? Sannan daga baya minti 30 mun biyo maka da tambayoyi. Bismillah, Sheikh MB on Qibla FM.
Al'umma duniya, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Farko dai yau muna 5 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna roƙon Allah da ya ba mu dama ya ara mana wannan rayuwa wanda har muka samu muka kawo ga wannan lokaci, kuma ga mu yau a gidan rediyon da ke Qibla FM America, wanda suke ba wa kowa dama don ya zo ya faɗi abin da ya fahimta game da wannan addinin musulunci. Abin da nake so in magana a kai, kullum mutane suna yin magana a kan yawanci mutane suna kiran mu da 'yan ƙala ƙato ko 'yan tatsine. To kullum muna gaya wa mutanen duniya ba mu da alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da 'yan tatsine ko kuma waɗanda ake kira 'yan Kala Kato. Mu sunanmu musulmai, ba mu da wani suna a gaban musulunci ko a bayan musulunci. Wannan shine abin da nake gaya wa al'umma su ji wannan maganar daga bakinmu. Amma kuma bai hana ko mu ji ko mu ce kada wani ya kira mu da wani suna wanda yake so ya kira mu. Iyaka wannan sunan da kake kiran mu da shi kowane iri ne, to ka san akwai wani rana da za mu tsaya mu da kai a gaban Allah da ka sa mana wannan sunan kuma ka kirawo mu da wannan sunan, to wannan rana ce da kai kuma za ka iya kare kanka. Wannan shine magana ta farko da nake so in faɗa. Magana ta biyu kuma shine cewa ana yin magana ne game da addinin musulunci. Shi kuma wannan addini na musulunci, to addini ne ba nawa ba, kuma addini ne ba naka ba. Wannan addini addini ne na Allah, wanda Allah bai shawara da kowa a wannan duniya ba lokacin da yake so ya halicci ɗan adam ko kuma ya bawo addini a wannan ƙasa.
A wannan doron ƙasa Allah bai yi shawara da kowa ba. To don haka duk mutumin da ya zo yake yin magana akan addinin Musulunci, to in dai ba umarnin Allah ya bi ba, to wannan magana yake yi kawai ta fatan bakinsa, mu ba za mu hana shi magana ba. Domin shi wannan addini, Allah da ya saukar da shi ya riga ya yi bayanin kayansa, dan ya gaya mana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Allah ya ce wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce al-yawma, a yau, akmaltu lakum dinakum, an kammala muku wannan addini naku, wa atmamtu alaykum ni'mati, kuma an cika muku dukkan ni'imomin da suke cikin wannan addini, wa raditu lakum al-islam dinan. Allah kuma ya yarda wannan addinin Musulunci ya zama shine addinin Musulunci. To idan mutum ya zo yana maganar addinin Musulunci, mutuƙar ba zai faɗi umarnin da Allah ya faɗa ba ko kuma dokokin da Allah ya faɗa, wannan mutum yana faɗan abu na son ransa ne. Dan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi, shi ɗan saƙo ne, kuma Allah ya aiko shi da saƙo. Kamar inda Allah ya gaya mana inna ma umirtu an a'budu rabba hadhihi al-baldati allazi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min al-muslimina. Sai Annabi ya ce wa an atlu al-Qur'an. Annabi yana cewa inna ma umirtu, kadai an umarci, an bani umarni. Wani irin umarni Allah ya bani? Shine an a'budu, in bautata wa rabba hadhihi al-baldati allazi harramaha, Ubangijin wannan gari wanda Allah ya kare shi, wa lahu kullu shay'in, kuma komai a hannunsa yake. Sai Annabi ya ce wa umirtu, kuma an umarce ni, an akuna minal muslimina, in kasance cikin musulmi. In dai ba cikin musulmi sunanka yake ba, to ba umarnin da Allah ya bayar ba ne. Sai Annabi ya ce wa an atlu alquran, kuma in karanta Alqur'ani. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi da Allah ya aiko, Allah ne ya bashi umarni. Umarnin da Allah ya bashi shi ne ya kasance musulmi kuma ya karanta Alkur'ani. Ba doka ko ɗaya da Allah ya yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karanta wani littafi bayan Alkur'ani, dan shi da miki dan da shi yake koyi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kansa wannan Alkur'ani ya biya shi ne. To ku mutan duniya ne kuke so ya shiryar da ku, tunda shi Annabi Qur'ani ya shiryar da shi? Dan Annabi ya faɗa kul in dalaltu fa inna ma adillu ala nafsi wa in ihtadaitu, ya ce fa bima yuhi ilayya rabbi innahu samiul qadir. Annabi ya ce Allah yake gaya musu kul in dalaltu, idan na bata, to fa inna ma adillu ala nafsi, batan akan kaina yake. To mutan duniya, muna gaya muku, mu da muka bi Qur'ani, idan muka bata, to batan mu akan mu yake, ba zai cutar da ku ba. Don haka Annabi ya gaya wa waɗanda ya rayu da su, idan ya ɓata, to ɓatansa ba zai cutar da ku ba. Mu ma da muke bin Qur'ani, to idan muka ɓata, to ɓatan mu ba zai cutar da ku ba. Amma Annabi yake mu gaya muku wa in ihtadaitu, idan kuma na kuka same ni na shiryu, na zama shiryayye, Annabi yake fa bima yuhi ilayya rabbi, abin da Allah ya yi min wahayi shi ya shiryar da ni. To Qur'ani ne ya shiryar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To tunda Annabi ne Alqur'ani ya shiryar da shi, to kai ne kake jira ya shiryar da kai? Ya kamata ka tsaya ka yi tunani, kai ma da kake bin wani abu wanda ba Alqur'ani ba. Shin Annabi Qur'ani ya shiryar da shi, to ni ne ya kamata in bi ya shiryar da ni? Shi akwai wata magana kuma da wasu mutane suke faɗe ko wasu malamai, sai ka ji an ce Qur'ani kaɗai ko mabiya Qur'ani kaɗai. Wannan abun mamaki. Ai Qur'ani ya wuce kaɗai, dan littafin Allah ne. Dan Allah san za ku faɗi wannan kalma, shi yasa Allah yake to a tambaye ku ko mutan duniya, awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim. Allah ya ce inna fi zalika la rahmatan wa zikra liqaumin yu'minuna. Allah ya ce awalam yakfihim, shin wannan Qur'ani bai ishe ku ba?
Shin Qur'anin da Allah bai ishe ku ba ne? Allah yake gaya mana, in Allah yake cewa awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba kuma yutla alaihim, kullum ana karanta muku Qur'ani da safe da rana da daddare, kullum ana karanta muku wannan Qur'ani. Wai Qur'ani ne bai ishe ku ba, in ji Allah. Allah ce na fi zalika, a cikin Alqur'ani, da rahamatan, akwai rahama a cikin Alqur'ani. Ba wani littafi da Allah ya ce akwai rahama a cikinsa sai Alkur'ani. Wa zikira, da kuma tunatarwa, wa'azi, a ja hankalinku, amma yana amfani ne liƙaunin yu'minuna, ga mutane da suka yi imani da Alkur'ani shi kaɗai. Shi yasa Allah ya gaya mana, ya ce da mu ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Allah ya ce da mutan duniya, ku bi abin da muka saukar muku daga mai renonku, shine Ubangiji. Ya Allah ce wala tattabi'u, kada ku yadda ku bi min dunihi auliya, koma bayan Alkur'ani. Allah ya hana duk wani musulmi, in dai musuluncin na Allah ne, ba irin musuluncin da aka canja mana yanzu ba, aka kawo mana wani sabo wanda musuluncin ya zo da nasa dokokin da nasu littattafan. To in dai musuluncin da Allah ya kawo ne, Allah ya gaya mana, to littafin da ya saukar mana, wala tattabi'u, kada mu yadda mu bi min dunihi auliya, a koma bayan wannan littafin. Koya muka kai da soyayya ko son wasu mutanen, to Allah ya hana mu mu bi wani abu bayan Qur'ani. Amma Allah ya faɗa ce kalilan ma tazakkaru na, kaɗai ne suke wa'azantuwa da wannan magana, kaɗan ne suke wa'azantuwa da wannan Alkur'ani. Don haka mutane suna zuwa sai su kawo wasu maganganu, sai su ce da mu ai mun yi imani, wai mun ce ban yarda da maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, bayan ga hadisai magana Annabi ne, ga Qur'ani kuma da Allah ya saukar. Wannan duka magana suke yi ta banza. A wajen hukunci, a wajen addini, maganar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake amfani da ita, ita ce maganar Allah. Isa Allah ce innal ladzina yakfuruna billahi wa rasulihi wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rasulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila. Allah ce innal ladzina yakfuruna billahi, miƙa waɗanda suke kafircewa Allah, wa rasulihi, da manzansa, wa yuriduna, suke nufin an yufarriqu bainallahi wa rasulihi, su kawo tsakanin Allah da manzansa, su raba, su ce Qur'ani littafin Allah ne, hadisai kuma maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, a gyara sayuwa Malam MB. Malam MB ya fara samun wani matsala kaɗan cikin networking shi. Na ana ji na ko?
Kuma ya ce wala tattabi'u min dunihi awliya, kada su bi koma bayan Qur'ani. To kuma sai suka kafirce wannan ɓangaren, sai suka yi imani da ɓangare sai suka kafirce wa ɓangare. Shine Allah ya ce wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd, sai su imani da shashi, kafirce wa shashi, wa yuriduna an yattaki, nemi wani guri su riƙe tsakani don fitar da hanya, sai ainihin maganar Allah ce.
To ya samu wani matsalar networking shi ya ma break, domin wurin tambayoyin nan na abin zai zafi. Yasa ya kamata ya yi ƙoƙari ya gyara sayuwan shi, ya kira ya zo, muna shigowa da shi mu ci gaba da tattaunawa.
Malam Fuad, ban san daidai inda na yanke ba.
Na Malam MB, ana ji na? Salamu alaikum.
Ya daɗe da yankewa ne ko bai daɗe ba?
A yanzu yanzu nan ne, shi sa bismillah, bai daɗe ba.
Bai daɗe ba ko?
Bai daɗe ba, bai daɗe ba.
Na'am. To su wayannan mutane da Allah yake yin magana a kansu cewa suna yin imani da wani shashi, lokacin da Allah yake magana cewa suna kawo maganganu guda biyu, sai su ce nan maganar Allah ce, nan kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce.
Shi ne Allah yake magana akan su, innal ladzina yakfuruna billahi wa rasulihi wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rasulihi. Suna so su kawo rabuwa tsakanin Allah da manzon Allah. Ce ga Qur'ani littafin Allah ne, ga kuma hadisi littattafai ko kuma maganganun annabi ne, ko kuma annabi ne ya umarni akan wannan abubuwan. To shi ne suke rarrabawa. To shi ne Allah yake magana akan su, wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd. Suna cewa sun yi imani da shashi kuma sun kafirce wa shashi. Shine lokacin da Allah ce da su ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, sai su ce sun yi imani suna bin Qur'ani. Amma da Allah ya ce wala tattabi'u min dunihi awliya'a, kada su bi koma bayan Qur'ani, to kuma sai suka kafirce wa nan, sai suka an haɗa Qur'ani da wani littafin. To shine Allah ya ce wa yuriduna an yattakizu baina zalika sabila, suna son su riki wata hanya a tsakani don su kauda hankalin mutane. To Qur'ani shine littafin da Allah ya ce a bi, shine littafin da Allah ya yarda a bi. To shi yasa bayan Allah ya ba mu umarni, to shi annabin da muke koyi da shi, sai Allah ce da shi to ittabi ma uhiya ilayka min rabbika. Annabin da za mu koyi da shi tun daga Qur'anin addinin na Allah ne, ba addinin yan cuwa-cuwa ko wanda aka canja mana ba. To shi wannan addini wa Allah da ya ce da annabi ittabi, sai ce ma uhiya ilayka min rabbika, ka ba abin da muka yi maka wahayi. Annabin da za mu koyi da shi, Allah bai yarda annabi ya bi wani littafin bayan Qur'ani ba. Shi yasa Allah ce da annabi fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Sai ce wa innahu la zikrun laka, sai ce wa liqaumika wa sawfa tus'alu. Allah ya ce da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama fastamsik, kai annabi ka yi riko billazi uhiya ilayka, da abin da muka yi maka wahayi. Allah ya ce innaka ala siratin mustaqim. To annabi sannan ka hau kan hanya madaidaiciya. Sai Allah yake gaya wa annabi wa inna shi wannan alqur'ani la zikrun laka, shi ne ambatanka, wali qaumika, kuma shi ne ambatan mutanenka.
Kibla FM.
Sai Allah ya ce wa sawfa tus'alu, to da sannu za a tambaye ka Qur'ani. Allah ya gaya mana cewa ba za a tambayi kowa wani littafi bayan alqur'ani ba. Qur'ani kaɗai Allah zai tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Qur'ani kuma shi Allah zai tambaye mu. To shi yasa Allah ya yarda abu Qur'ani shi kaɗai. To shi annabin Allah da Allah yake yayi riko da Qur'ani ya bi Qur'ani, to shi ma annabin Allah ya ba da shi da Qur'ani kaɗai annabi ya bi. Yasa Allah ya gaya mana kullu aqulu lakum inni kaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malakun, ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya qul hal yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkaru. Allah ya ce qul la aqulu lakum inni kaza'inullahi, ni ban ce muku taskokin Allah a hannuna suke ba, wala a'lamul ghaiba, kuma ni ban san gaibu ba, wala aqulu lakum inni malakun, annabi ya ce ni ba mala'ika ba ne. Ya annabi ya ce in attabi'u, ni ban mun komai illa ma yuha ilayya, ni kadai abin da Allah ya mun wahayi nake bi. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir, shin ka taba ganin mai bin Qur'ani wanda ya yarda Qur'ani yayi ma jagoranci zai yi daidai da mutumin da bai yarda Qur'ani ya ma jagoranci ba? Afala ta tafakkaruna, me yasa ba za ku yi tunani ba? Me yasa ba za ku hankalta ba? Don haka magana gaskiya, shi Alkur'ani shine littafi kaɗai da Allah ya yarda a bi. Kuma duk wani mutum da zai yi ce abu wani abu bayan Alkur'ani, to dole sai ya kawo umarnin bin wannan abu. Dan Allah ya gaya mana inna rabbakum allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hafisa wash-shamsa wal qamara wan nujuma musakkaratin bi amri. Allah ce ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Allah ce inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda. Allah mahalicinku wanda ya halicce ku, to shi yake muku magana, ya ce shi ne ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyami, a cikin kwana 6, summa stawa alal arsh, sannan kuma ya juya zuwa ga al'arshi, yughshil lailan nahara, shi ne yake lulluɓe rana da dare. Sai Allah ya ce ya lubuhu hafisa, yana neman sa da gaggawa. Sai Allah ya ce wa shamsa wal qamara, Allah ya ce da rana da wata, wa shamsa wal qamara, da rana da wata, wan nujuma, da taurari. Sai Allah ya ce musakkaratun bi am, Mun hore muku su a wannan duniya ne da al'amarin. Ya Allah ce ala lahul khalqu wal amru, saurara, wa'inda yayi wannan halittun, wanda yake fito da rana da wata da taurari, wanda yake sa dare ya shiga cikin rana, to shi ne yake muku magana yake ku saurara. Ala lahul khalqu, Allah yake halitta duka tasa ce, wal amru, umarni a yi ko kar a yi, to daga bakin Allah yake fitowa. Allah bai yadda wani ya ba da umarni ba, bai yadda wani ya ba da umarni ba. To wannan ya nuna mutanen duniya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mai bin umarni ne a wajen Allah. Shi Annabi Muhammad Allah ya tsare shi da abu guda uku. Na farko, Allah ya hana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bi wani abu bayan Alkur'ani. Allah bai yadda annabi ya bi wani littafi bayan Kur'ani ba. Duk wani littafi bayan Kur'ani, to Allah bai yadda annabi ya bi shi ba. Allah bai yadda annabi ya karanta wani littafi bayan Alkur'ani ba. Allah bai yadda annabi ya yi hukunci da wani littafi bayan Kur'ani ba. Yasa ayoyi da suka gabata Allah ce da annabi ittabi ma uhiya ilayka min rabbika, cewa annabi Qur'ani ne. To muna kira ga mutan duniya, yau ga mu a zaune, muna so a gaya mana ina Allah ya ba wa annabi umarni ya bi wani littafin bayan Alkur'ani. Dan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da shi muke koyi. To tun da za mu koyi da shi, ina Allah ya ba wa annabi umarnin ya bi wani littafi bayan Alkur'ani? Sannan kuma ina Allah ya ba wa annabi umarnin in zai yi hukunci shi annabi ya yi hukunci da wani littafin bayan Kur'ani? Amma Allah ya gaya mana wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiquna. Duk wanda bai yi hukuncin da abin da ya zama anzala ba, to shi wannan tantagariyar fasiki ne. To ina Allah ya yarda a zo a yi hukunci da wani littafin bayan Kur'ani, sannan kuma karanta wani littafin? Mun karanta cewa Allah ce da annabi ya karanta Alkur'ani. Allah aqulu lakum inni kaza ilallahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malakun in attabi illa ma yuha ilayya. Annabin ma ya ba da shaida cewa shi ma Qur'ani yake bi. To tun da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Qur'ani yake bi, Qur'ani ya aiki da shi, to muna kiran mutan duniya zo su gaya mana ina Allah ya yarda a yi addini da wani littafin bayan Qur'ani. Shi isa mun sani cewa akwai an riga an canja addinin nan, an zo da abubuwa da yawa an cancanja su, wayanda wanda suke zuwa da shi kamar mutanen kirki ne, kamar masu kamala ne, za ka gansu da wannan kamalar ka karɓi addini a gurinsu. Amma Allah ya gaya mana duk irin wannan abin ya faru ma tun lokacin annabi. A fita ɗin ma'una an yi uminu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalaman lahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamuna. Allah yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kana ganin wa'annan za su yi imani da ku, za su yi imani da ku ne? Ashe tun lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suke shiga rigar musulunci su zauna su saurari abin da annabi yake faɗi. Allah ya ce wa qad kana fariqun minhum, da yawa da wasu yanki daga cikin su yasma'una kalaman lahi, suna zuwa su saurari abin da Allah yake faɗi ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Summa bayan haka yuharrifunahu, sannan sai su juya abin da annabi ya faɗa min ba'd ma aqaluhu, bayan sun gane magana sun hankalta, sai su zo su ce maka wannan hadisi ne kaza, wannan kaza ne. To wa'annan mutane Allah dama ya gaya mana su. To wannan ya nuna cewa Allah bai yarda abu wani littafi bayan Alkur'ani ba. Aljanu ma sun fi mutanen yanzu hankali, dan su aljanu sun gane Alkur'ani yana shiryarwa. Dan kul Allah ya gaya mana kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, sai suka ce ya hadi ila rushdi, suka ce fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Kaga mutane suna ganin cewa Qur'ani bai isa ya shirya ba, Qur'ani bai isa ya jagoranci ba, amma ga aljanu abin da suke faɗe cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bara kul yake cewa kul uhiya ilayya amman wahayi annabi cewa annahu istama'a nafarun min aljinni, wasu tawaga daga cikin aljanu faƙalu suna cewa inna sami'ina qur'anan ajaba, hakika muna son muna jin Qur'ani, muna jin wani abin karantawa mai ban mamaki, ya hadi kuma yana shiryarwa ila rushdi zuwa ga shiriya, fa amanna bihi, mun yi imani da shi, walam nushrika bi rabbina ahada, kuma ba za mu ƙara haɗa Allah da wani a wajen bauta ba.
To Qur'ani shi kaɗai ne littafin, kuma shi kaɗai ne littafin da Allah zai tambaye mu a ranar lahira. Watara kulla ummatin jasiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha, al yawma tujzauna ma kuntum ta'lamuna, inja Allah. Allah ya ce watara zaka ga kulla ummatin, duka al'ummomi, jasiyatan, an zo da su ranar kiyama a durƙushe. Kullu ummatin, dukka al'umma, tud'a, ana kiranta, ila kitabiha, zuwa littafinta. Ba wata al'umma da za a kira zuwa ga wani littattafai. Sai Allah ya ce al yawma, a yau, tujzauna ma kuntum ta'lamuna, za mu sakanta wa kowace rai da abin da ta kasance tana aikatawa. Ashe ranar kiyama ma Allah ba ruwansa da wa'annan littattafan. Duk wanda ya fi wannan littattafan ya ba aikin banza, ba kuma shi da lada ko na minti ɗaya. Da haka abin da muke gaya duniya, ina umarni da Allah ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bi wani littafin bayan Qur'ani? Wannan shine magana mai muhimmanci na farko. Sannan magana ta biyu, ina Allah ce da annabi ya yi hukunci da wani littafin bayan Alkur'ani? Magana ta uku, ina Allah ce da annabi ya karanta wani littafin bayan Qur'ani? Yadda mutane suna yin ƙarya, wasu daga cikin malamai sai su zo su yi ƙarya cewa mutane ai shi wannan Alkur'ani a dunkule yake, ba a gane shi. Wannan magana ƙarya ce ta ha'inci. Shi Allah ce Qur'aninsa a bayyane yake, dan Allah ya ga mana suratu anzalnaha wa farraqnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Allah ce wannan sura ce wanda muka saukar da ita, wanda muka farlanta ta, wa anzalna fiha, muka saukar a cikin ta, ayatin, aya ce, bayyinatin, bayyananniya, la'allakum tadhakkarun, domin kwa wa'azantu. Ashe Qur'ani da Allah ya saukar to ba a dunkule yake ba. Duk mutum da ya ce maka Qur'ani a dunkule yake, wallahi ra'ayinsa ya faɗa. Dan Allah ya gaya mana wa laqad anzalna ilaykum ayatin, sai Allah ce mubayyinati wa masalan min allazina khalaw min qablikum wa mau'izatan lil muttaqin. Allah yake gaya mana wa laqad anzalna ilaykum ayat, yiƙa mun saukar da ayoyi mubayyinati, wanda suke bayani, wanda suke a bayyane, wa masalan min allazina khalaw min qablikum, da misalan waɗanda suka gabace ku, wa mau'izatan lil muttaqin, kuma akwai tunatarwa da gargaɗi, amma kaɗai ga mumune ba da kowa ba. Dan su ma kafiran da yawa Allah yana cewa annabi ya gaya musu ayoyin a bayyane suke, ba a dunkule ba. To ya za ku zo ku gaya mana ayoyin Allah a dunkule suke? Ina dalilin da Allah ya faɗa? Wa iza tutla alaihim ayatuna bayyinatu ta'rifu fi wujuhil ladzina kafaru munkar. Allah ya ce wa iza tutla alaihim ayatuna, dan ana karanta musu ayoyin mu bayyanannu, ta'arifu bayyinatin, ayatuna bayyinatin. Allah ce ta'arifu, zaka ga fi wujuhil ladzina kafaru munkar, zaka ga abin ki a fuskan mutane wanda ba su ƙauna Alqur'ani. Dan me? Saboda Qur'anin a bayyane yake. Dan uwar aya cikin suratul Yunus, wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala allazina la yarjuna liqa'ana i'ti bi qur'anin ghairi hadha aw baddilu qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi illa ma yuha ilayya inni akhafu in asaitu rabbi azab yawmin azim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa kafirai da wa'inda suka rayu a lokacin da suke so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da wani abin karantawar wanda ba Qur'ani ba. Shine Allah ya cewa idza tutla alaihim ayatuna bayyinat, dan Annabi Muhammad yana karanta musu ayoyinsa bayyanannu, qala allazina la yarjuna liqa'ana, wa'inda ba sa fatan gamuwa da Allah lafiya suna cewa da annabi iti bi qur'anin gairi haza, Annabi Muhammad ka zo da wani abin karantawar wanda ba wannan ba, au baddilu, ko kuma ka canja shi. To a lokacin annabi yake da dama in zai kawo hadisi, a lokacin annabi in zai yi maganar hadisi a lokacin ne, amma me ya gaya musu? Ya ce kul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, bai yiwa akan karan kaina in canja wani abu ko in ƙara. Ya annabi ya ƙara cewa in attabi'u, ni ban bin komai illa ma yuha ilayya, sai kaɗai abin da Allah ya yi min wahayi. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma ya gaya mutum duniya baya bin komai sai abin da Allah ya masa wahayi. To kaga ashe Allah ya nuna ayoyinsa a dunkule suke. Dan wani mutum ya zo ya ce maka ayoyin Qur'ani a dunkule suke, wannan ra'ayinsa ya faɗa, tunda ba aya ya karanta ba. Amma abin da Allah ya gaya mana cewa ayoyinsa a buɗe suke, ayoyinsa a bayyane suke. Haka Allah ya gaya mana. Wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillahi walakin tasdiqan allazi bayna yadayhi wa tafsila alkitabi la rayba fihi min rabbil alamin.
Allah ya ce wa ma kana hazal qur'an, bai kasance ba ko ba zai yiwu ba wannan qur'anin an yi tara ya kasance kirkira ne min dunillahi ga wani Allah, walakin sai dai shi qur'ani tasdiqan ladhi bayna yadayhi, mai gazgata littattafan da suke bayan sa ne. Me yasa qur'ani bai gazgata littattafan da za su zo gaban sa ba, irin su Bukhari, su Muslim, su Tirmidhi? Me yasa bai gazgata ba? Shin annabi Allah yana da matsala, bai da masaniyar za a yi wasu littattafai nan gaba su Bukhari, su Muslim? Allah bai da masaniyar wannan? A Allah yana da masaniya. Ma kana rabbuka nasiya, Allah baya mantuwa, kuma shi alimul gaibi ne wa shahada, Allah masanin gaibi ne. Amma me yasa Allah bai yi magana cewa Qur'ani ya gazgata littafin da suke gabansa ba? Ya Allah ya ce walakin tasdiqan allazi bayna yadayhi, shi ne gaskata iyakan littattafan da suka zo bayan sa ne, wa tafsilal kitabi, kuma Allah ya riga ya rarrabe komai a cikin Alqur'ani, la raiba fi, babu kokonto a cikin sa, min rabbil alamina, daga ubangijin talikai ne. Kamar yadda Allah ya gaya mana cikin suratul Hajj, alif lam ra, Allah ya ce tilka ayatul kitabi wa qur'anil mubin. Allah ya ce wa'annan ayoyi da suke cikin wannan littafi a bayyane suke, a buɗe. Cikin suratul Ɗaki ma Allah ya gaya mana irin wannan, ya ce tilka ayatul kitabil mubin. Wannan ayoyi da suke cikin littafi a bayyane suke. Allah ya ƙara gaya mana ya ce wa kitabil mubin, da littafi mabayyani. Allah ya gaya mana a cikin suratul Hud, alif lam ra, ya ce kitabun uhkimat ayatu thumma fussilat min ladun hakimin kabir. Allah ya ce alif lam ra kitabun, wani irin littafi ne, gagararren littafi, uhkimat ayatu, wanda muka hukunta duka ayoyin sa, kuma sannan fussilat min ladun hakimin hamid, wanda muka rarrabe komai domin daga gwani yake mai hikima mai ba da labari. Allah ce laqad ji'nakum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minuna. Allah ya ce wa laqad ji'nahum, haqiqa mun zo muku bi kitabin, da wani irin littafi, gagararren littafi wanda ba a isa kawo barna ko a ɓata shi ba. Ko me za ka yi masa, Allah zai kare littafinsa. Domin Allah ce inna nahnu nazzalna zikra, Allah ce wa inna lahu lahafizun. Mun muka saukar da wannan alqur'ani, haƙƙin kare Qur'ani Allah bai dora shi a hannun kowa ba, Allah yake kare littafinsa. Allah yake gaya wa annabi, to shi ne ce laqad ji'nakum bi kitabin fassalnahu ala ilmi, wanda muka rarrabe shi kuma akan ilimi. Ya Allah yake hudan, shi Qur'ani shiriya ne, wa rahamatan, kuma rahama ne, amma li qaumin yu'minuna, ga mutane kaɗai da suka yi imani da alqur'ani. Dan haka alqur'ani Allah ya gaya mana a bayyane yake. Duk mutumin da ya zo gaya mana Qur'ani a dunkule yake, to sai ya kawo inda Allah ya ce a dunkule yake. Dan Allah ya gaya mana innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'in. Allah ce innal ladzina yaktumuna, wa'inda suke ɓoye ma anzalna, abin da muka saukar, minal bayyinati, na daga hujjoji, wal huda, da shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi, bayan mun bayyana mun yi bayanin sa komai ga mutane, fil kitabi, a cikin alqur'ani. Allah ce ulaika la'anahumullahu, Allah ya la'anci masu yin wannan, wa la'anahumul la'in, kuma masu la'anta sun la'ance su. Sai illal ladzina tabu, sai kaɗai wa'anda suka tuba, wa aslahu, suka kyautata aiki, wa bayyana, suka zo suka gaya wa mutanen duniya gaskiya cewa Qur'anin Allah a bayyane yake. Allah ce to fa ulaika atubu alaihim, to wayannan ne wanda Allah zai karɓi tubansa, wa ana tawwabur rahim, domin shi Allah mai karɓar tuba ne, mai rahama ne. Wannan yasa mu musulmai ne, kamar yadda muka faɗa, ba mu da ƙungiya, mu ba 'yan Tatsina ba ne, mu ba 'yan Kala Kato ba ne, kuma ba don muna tsoron kowanne mutum a duniya ba. Da Allah ya yarda mu ƙungiya, da Allah ya sa mu sa wa kanmu wani suna bayan musulunci, wallahi tallahi za mu ci sunan mu 'yan Tatsine ko sunan mu 'yan Kala Kato, ko za mu yi riga mu ɗora a bayan mu da sunan Tatsine ko Kala Kato, ko mu sa a bayan mashin ɗinmu ko a cikin lambar motar mu, kuma ba wanda ya isa ya hana mu mu sa wannan suna, sai dai dan Allah ya hana mu, ya hana mu mu ƙungiya. Kamar inda Allah ya gaya mana munibina ilaihi wattaquhu wa aqimu salata wa la takunu minal mushrikina min allazina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah ya ce munibina ilaihi, miƙa al'amuran mu duka zuwa ga Allah, wattaquhu, mu ji tsoron Allah, mu tsara dokokinsa, wa aqimu salata, kuma mu tsaya da sallah.
Allah ce wala takunu minal mushrikina, kada mu kasance cikin mushrikai. Su waye? Allah ce minal ladina farraqu dinahum, su wanda suka rarraba wannan addinin gashi nan kala kala, wa kanu shi'an, suka kasance.
Na'am, masha Allah. Sheikh MB shi ke tare da mu yana bayani kuma muna jin shi. Sheikh MB, a zo a karkare su mu buɗe wasan wutan. Bismillah. Na'am.
Na'am, ban ji ka sosai ba, kace ne?
Ina ce lokacin ka kusa domin mu zo mu soma wasan wutan jikin nana ka kai. Bismillah.
Na'am. To Allah yana gaya mana cewa to mu kasance, kada mu kasance cikin mushrikai. Ban san inda ya katse ba, dan Allah ce min ni na ilaihi wattaquhu. Mu miƙa al'amuran mu duka ga Allah, mu kuma tsare dokokin Allah, wa haqimu salata, kuma mu tsaye da sallah, wala takunu minal mushrikina, kada mu kasance a cikin mushrikai. Su wane ne mushrikai? Ya Allah ya ce minal ladina farraqu dinahum ko min dina ilayhi wa taqumu salata wala takunu minal mushrikina minal ladina farraqu dinahum, su ne wanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka kasance ƙungiya ƙungiya. Allah ya ce kulli hizbin bima ladayhim farih, kowa suna yin farin ciki, suna alfahari da junansu. Don haka mutanen duniya, in mutum yana so ya bi addinin da Allah ya saukar ba na ra'ayi ba, wani ya zo ya gaya maka cewa abin da ya kamata a yi kaza ba aya ba dalili. Mu yanzu mun gaya wa duniya ba guri ko guda ɗaya da Allah ya yarda abu wani littafin bayan Alkur'ani. Wannan shine abin da muka tattauna a kai. Inda wanda yake ganin akwai umarni na bin wani littafin bayan Alkur'ani, dan gashi tun daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi muke yin koyi, dan ba wanda zai yi koyi da kowa sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi Allah ya aiko kuma da shi za ka yi koyi. To tun da Annabi za mu koyi, ina Allah ya bawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama umarnin shi annabin ya bi wani littafin bayan Qur'ani, shi annabin ya yi aiki da wani littafin bayan Alkur'ani? Da haka annabi da Alkur'ani yake addini. Kuma kamar inda muka karanta, Allah ya ce bi Alkur'ani, Allah ya ce karanta Alkur'ani. To hukunci ma da Qur'ani Allah ya ce, ya Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi, Allah ya ce litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima. Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi, haƙiƙa mu muka saukar maka da wannan Alkur'anin da gaskiya. Allah bai buƙatar sai ya ce da gaskiya, amma saboda me ya ce litahkuma bainan nasi, dan kai hukunci tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya gwada ma, wala taqul lil kha'inina khasima, kada kasance mai ha'inta mai yawan husuma. Dan haka Allah ya gaya mana a wata sura, a fagairar lahi aftagi hakaman, shin wani Allah kuke neman hukunci a gunsa? Shin kuna so wani ya muku hukunci, ya sa muku hukunci bayan na Allah? Wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassala, bayan Allah shi ya saukar muku da wannan Alqur'ani wanda ya raba komai. Wallazina atainahum alkitaba, wa'anda Allah ya ba su littafi, Yahudu da Nasara, ya alamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqqi, su ma sun san Qur'ani nan daga Allah yake da gaskiya. Allah ya ce fala takunanna minal mumtari, kada kasance mai shakku. Don haka shi Alqur'ani Allah ya gaya mana shi kadai za mu bi, shi ne littafin da ba ƙarya, shi ne littafin da Allah ya saukar da shi ya kare shi. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Allah ce da gaskiya muka saukar da ke saukar da Qur'anin, da gaskiya ya sauka. Ma arsalnaka, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma aiko ka ba illa mubashiran, sai dan ka zama mai bishara, wa nadhira, da gargaɗi. Dan shi Qur'ani Allah ya kira aiko annabi ne ya bishara ya yi gargaɗi, domin Allah ga mana innal ladzina kafaru bi zikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz. Allah ce la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Allah ce innal ladzina kafaru, wa'inda suka kafirce dame ya Allah ce bi zikri, da shi Alqur'ani, lamma ja'ahum, lokacin da shi Qur'ani ya zo. Kuma Allah ya ce wa innahu, domin shi Qur'ani, la kitabun aziz, littafi ne. Shi sa Allah ya kawo shi da zamiran abu guda ɗaya, ce inna wa innahu, ya nuna cewa Qur'ani kadai Allah ya saukar. Ya Allah ce la yatihi al-batil, barna kuma ba ta shiga cikin Alkur'ani, min bayni yadayhi, ta gaba gare shi, wala min khalfi, ko ta baya, tanzil, da masaukakken littafi ne, min hakimin hamid, daga wani abun godiya. Don haka in mutum yana ganin cewa akwai umarni da Allah yake abu wani littafin bayan Qur'ani, ko.
Ko a yi aiki da wani littafin bayan Kur'ani, ko a yi hukunci da bayan littafi bayan Alkur'ani. Wannan shine topic ɗinmu. Kuma muna kira ga 'yan uwa, duk wanda zai shigo yi ƙoƙari mu tsaya a topic ɗin dan mu gane, saboda ba yau za a gama karatun ba, ba yau za a ƙare shi ba. Amma Allah ya gaya mana: wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillahi walakin tasdiqan allazi bayna yadayhi wa tafsilal kitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Dan haka ban sani ba ko lokacin da aka ban yayi ko da sauran dan ƙara.
Lokaci yayi ma ya wuce. Shi sa yanzu ina ce Sheikh MB a soma wasan wutan nan, tambayoyin su fara shigowa domin mu ci amfanin wannan karatu. Allah saka maka da alkhairi. Domin ka san abin da yasa na ce Allah saka da alkhairi, ka san Kur'ani da in aka karanta, komi mutum dai fahimtar shi dai kana ce dai alhamdulillah an karanta Alkur'ani. Wasu kuma, na'am, wasu kuma suna ce kama yi wani wasa da ayoyi an zo wurin da. Malam MB, Malam MB, ina fata kana ji na on Cable FM, Malam MB.
Na'am, ina jin ga Malam Ba'al.
Malam MB, cikin tattaunawanka bayanatin da ka yi, ka ce an canja muna addini. Tambaya nan, su wa suka canja muna addini? Shine tambaya na farko.
Na'am, abin da yasa nace an canja addini shine cewa Allah dama ya gaya mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rayu a cikin munafukai. Da yawa ma bai san su ba, dan Allah ce maradu alal nifaq, kau da kai ga su munafukai dan su gogaggu ne a wajen munafunci, Annabi bai san su ba, sun goge. Shi ne Allah ke gaya mana wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinat, dan Annabi yana karanta musu ayoyi bayyanannu, qala allazina la yarjuna liqa'ana, wa'inda ba sa fatan gamuwa da Allah lafiya, me suke cewa da Annabi? Ita bi qur'anin gairi haza, Annabi ya zo musu da wani abun karantawar wanda ba wannan ba, au badilo, ko ya cancanja musu. Ashe su Qur'anin ne bai ishe su ba, da Allah ya ce awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim.
Malam MB,
Shin Qur'anin ne da ma bai ishe su
ba ce ka fassara mini ayan ba. Ni na ayan ba mu je ba mu da gadama kan ayan. Ina su tambaya ne, su wa suka sake muna addini? Muna so mu gane su ne domin mu
Wanda suka saka mana addini su ne irin su zine su Bukari, su Muslim, da wanda suke cewa sun rawaito a hannunsu, su ne suka kawo mana sabon addini wanda ba na musulunci ba. Shi addinin in dai na Allah ne, to Qur'ani Allah yi mana wahayi, shi ya ce mu bi.
A to, tun da ka ce su Buhari suka sake, yanzu kai ka gano da Kur'ani shi ka gano. To yanzu ina so ka taimaka muna yanzu. Tambaya na biyu, me suka sake? Me suka sake? Domin mu san kaman kazanga da muke yin sun sake ne, shi sa muke yin shi kaza. Me su Buhari da Muslim hadisan suka sake?
Eh, abin da yasa nace sun sake, ai shine sun kawo mana wani addini wanda da dokokinsa shi ma da hukunce-hukuncensa.
A'a, ni na so ka bani misali me suka sake kazanga muna yi sun aka ce mu yi, shi su suka ko da hadisai suka canja. Menene? Mu je misali kaza kan shi kai tsaye.
Eh, Malam Fuad, ita tambaya in kai tambaya ya kamata ka gane ma me nake baka amsar tukuna. In baka gane me nake baka amsar ba, to za mu ta kwana a guri ɗaya ne. Kace da ni me aka sake, shi ne nace maka hadisai aka kawo aka sake mana da Alkur'ani. Sun kawo hadisai suka ce wannan hadisan a cikin su za mu samu hukunce-hukuncen addini, kuma su Allah ya ce mu bi a cikin hadisan. To hadisan da suka kawo shi ne suka canja mana, suka kau da Kur'ani gefe, sai suka ɗauko hadisai suka faɗi abin da suke so a kai, suka shirya shi, suka yi kama da maganganun Annabi, sai suka ɗau Kur'ani suka mai da shi gefe.
Ba shi ne tambayan ba, Malam MB, with all due respect on Cable FM. Ni yanzu ina ibada na matsayi na musulmi, matsayi masu sauraron musulmai suna so su gane me suke yi cikin ibadan nan wanda aka sake zuwan Buhari da Muslim. Nuna shi mu ci gaba.
Yanzu to misali, bari in baka misali abin da kai baka gane ba. Ai ana magana duka abin ne ba guda ɗaya ba. Ma'ana Allah ya gaya mana Mazinaci da mazinaciya, in ji Allah, in an kama su a yi musu bulala. Sai aka samu a hadisi sai suka cire wannan hukuncin bulala, sai suka ce in mutum ya aure a kashe shi. Kaga sun cire na Allah, sun sake sun kawo mana nasa. Allah ya gaya mana cewa duk mutumin da ya ridda ya bar addinin musulunci, wa ƙyale shi, in ji Allah, kar a kashe shi. Su kuma sai suka kawo nasu, suka ce duk mutumin da ya ridda ya bar musulunci a kashe shi. Kaga an canja din kenan. Asali Allah ya yi ai bulala. Yanzu Malam Fu'ad, da bulala da kisa abu ɗaya ne?
Babu ɗaya ba ne. To kenan nan
A'a, tsaya, tun da ka ce ba ɗaya ba ne, an canja ko ba a canja ba?
A batun bulalan nan da wannan nan akwai abin da ya fi shi muhimmanci nan. Wannan ba kake ga.
A'a, Kafin mu je mai muhimmancin, ai kwatance, ai tun da ka, a'a.
A'a, ni ba Ni na son ka kawo mini mai muhimmanci wanda ya fi wangan ga wuri ya kamata mu koma.
tun da ka bani na kawo. A'a, ba ai Allah ya yi duk, tsaya ka ji Malam Fuad, hukunci ne na Allah aka canja. Duk wanda ya canza hukuncin Allah kafirci ne, abu ne mai girma.
Zan kawo maka wani abin da ya fi wannan muhimmanci.
A'a.
Ka gaya mini kuma ko gaskiya ne.
Wannan ma mai muhimmanci ne, mu gama shi sai mu je wani, ai abu da yawa.
Na ce ba jama'a, ya mun je tare biyu nan mu musulmai, abu na farko haka za ka ce an canja muna ibada addini, abu na farkon da za mu fara da shi ne shine sallah. Shin sallan na an canja muna? Buhari da Musa sun canja muna yin yadda muke sallah ko ba su canja ba? Wurin ya kamata mu soma.
Ai Malam Fuad, ba maganar topic ɗin sallah nake ba yanzu, bare ka kawo abin da kake so.
A'a, Malam MB, mu yi ma juna adalci. Kaga na baka lokaci ka yi maganan ka, ka gama 40 plus minutes na shuru. Yanzu mun zo cikin maganan ka, kai ka ce an caccanja muna addini. Nan nike tambayan kaman cikin abin da aka canja ka ciro su, sai ka getare ka je mini wai wasu su aka ce a musu bulala. Na ce maka akwai abin da ya fi shi muhimmanci wanda shi ya kamata ni shi ke ci min tuwa kwarya, nike so mu gane wannan wurin nawo, sai ka je wani wuri daban. Na wurin sallan nan, Buhari da Muslim sun canja muna inda muke sallah. Mal MB, da Allah muna bayani.
Malam Fuad.
Ya salam.
A bari in gaya ma wata magana guda ɗaya. Zan baka amsar nan, amma a tsaya ka ji, ai kai magana kai shiru ka saurara. Tunda kai magana na saurare ka.
Naji, na'am.
Tunda ka kawo magana na sallah, na gaya mutane ba topic din nake ba, ko gobe ka kira ni kan topic.
A ba mu ba gobe za mu yi ba, ba MB, kai haƙuri, iya haƙuri, ba gobe za mu yi ba. Nan kai ka yi haƙuri o. Kai ka ce an canja mu na addini. Sai na ce cikin addini mu na ibadan da ya fi wanda kake kirkiro wannan, ai wanda kai bayani kan shi nan, shi kuma ba maudu nan kenan bai. Mun zo muna maudu batun bulala, ya aka bata maka bulala ne kai zina ko wani a ba shi ba maudu'in ba ne, amma ka ciro kai magana kan na yi shuru, ban ce maka a ban so wannan ba. Ni ma wannan na kawo wannan na ce shi ya fi wanda ka kawo muhimmanci. Wurin za soma shine sallah. Shin Buhari da Muslim sun canja muna sallah?
Eh, Malam Fuad.
Wuta, wuta on Cable FM.
Malam Fuad, ana yin sallah ba alola?
Na ce ba kai yanzu ba kai zafi o, Malam MB, in ba ka bani amsa ga gaskiya ba ka muna adalci ba. Ni na so na tambaye ka question: Buhari da Muslim sun canja muna sallah ko ba su canja ba?
To yanzu za ka saurare ni tunda na saurare ka, ko ba za ka saurare ba?
Na saurare ka, na'am. A Sheikh
In kana da abun faɗe ka bari yanzu na tsaya ka ji. In kana da abun faɗe.
Eh, ina ji.
A tsaya ka ji. In kana da abun faɗe ka bari sai na gama faɗan nawa.
Amma ni dai ana koma kan
tambaya. Na ji ka faɗa, na saurare ka, ka saurare ni. In na gama faɗe ban yi magana akan abin da ka faɗa ba sai kai magana, amma dai ka saurare ni.
Imam MB, in baka bani amsa ba na koma kan tambaya na guda gudan na, bismillah.
In ban baka amsa ba har na gama, to ka dawo kan magana ka, na yadda, amma ka saurare ni.
To shikenan.
Yawwa, abin da yasa na faɗa haka, kowa ya ji kan topic ɗin da muke da makaratun da ni, sai ka kawo maganar sallah. Abin da yasa mutane suna da wani irin abu ɗaya, kowa ya shigo zai iya bin kan maganar ka saboda ya ji ga abin da ka faɗa. Ina so mutane su gane cewa ga topic ɗin da muke magana akai. Shi Fuad ya kawo maganar sallah, ita kuma sallah ba za a yi ta sai da alula ba. To yanzu maganar sallah da kake an canja, ai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'inda kuka imani, idza kuntum ila salati, idan kuka tashi za ku yi sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum, da hannunku, ila al-marafiqi, zuwa gwiwar hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, Wa arjulakum, ku wanke kafa ku, ila ka'abain, zuwa idan sawu. To kai Malam Fuad da kake yin alula, ai ba a sallah ba alula. Da kake ɗiba ruwa ka zuba a hancinka da kunnenka da bakinka, ina Allah ya faɗa a yi a cikin Alkur'ani? In ba a canja ba, kawo mana.
To, very good. Nan ganga zai maka shi mai sauƙi. Zai maka shi mai sauƙi domin kar ka gudu kan tambaya nan nan. Wanga ɓangaren ga na baka duka yadda ka faɗi na yadda. Zo nan kai ka gaya muna. Ya aka canja sallan nan? Mu zo yanzu ga kai wurin alwalan nan, na baka 100% domin mu ci gaba, na baka. To nan rakoyin da ake yin na sun sake muna rakoyi. Azafar, asar huɗu huɗu, magrib uku, isha'i uku, magrib uku, isha'i huɗu, a fajar biyu. Ina ta maka sun sake shi ko ba su sake wannan ba?
To ai wannan abin da ka faɗa, asuba biyu, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, malam ya zo ya yi topic nan ya ce ba ma inda annabi ya a ka tsaya Malam Fuad da Allah.
Ban kai ba wani malam kaza ya zo ya maka, kai nike tambayan zunga ba mu amsa ya kuri nan nike ni na ce na baka wancan kyauta domin kar mu gudu kan main issue nan. Wurin rakoyi na nike son gane Buhari da Muslim sun canja, in sun canja ya yake? Domin nan kan Kibla FM kai ka gama duniya kamar kana yin azafar, asar huɗu huɗu, magrib uku, fajir biyu, kai ka fadiyo ka ce haka kake yi. To wanganga shi su Buhari da Muslim sun canja shi ko ba su canja ba? In sun canja ne, menene asalin yadda ya kamata yi? Me yasa kuma suka canja? Shine kai muna bayani.
Eh, in ina kana magana ina sauraron ka, ni ma in na zo magana ka rinka saurara ta, in na gama in kana da abin cewa ka ce.
Naji Imam, naji, naji. A'a Imam, muna ji.
Muna ga yawa, muna magaya wa duniya ba a sallah ba alula. Sai nake ce maka ga alula, Malam Fuad in ya zo alula yana zuba ruwa a bakinsa, a hancinsa, a hancinsa, a kunnensa, a bakinsa.
Na baka kyauta, na ce wurin na baka kyauta yi. Ya kaga komo da
baya? Ba na buƙatar kyauta, ina so mutane su gane gaskiya. Sai dai ka ce wannan an canja a addinin. Ai kai kake neman inda aka canja.
Ni na baka kyauta, na ce maka na baka, amma ban son ka use wannan strategy. Ka ki amsa tambayar. No, nan maganan yake. Shi yasa wasan wuta muke yin kan Kibla FM yanzu ga minti wato 40 minutes plus yayi magana. Yanzu wasan wuta ke yi. Malam MB, kai muna adalci ne. Ni na son in kai ka amsa na tabbatar kamar yayi akwai gaskiya cikin abin nan. Ka cewa an canja muna dini, shi na ce maka wurin sallar da muke yi, rakoyin na azafar, asar huɗu huɗu, magrib uku, isha'i huɗu, fajar biyu, an canja muna wannan ko ba canja ba? Domin ni shi nike yi, haka nike yi, kai kuma ka ce haka kake yi. Wannan ɓangaren nan binciken ka Qur'ani zalla ya nuna sun canja ko ba su canja ba? Sun canja mu gane, sai mu je mu duba gaskiya abin.
Yawwa, ai ita magana ba abin da kake zaɓa za a gaya ma ba, ko abin da kake so shi za a faɗa.
To bari shigo da masu kira.
Ka yi a ka yi haƙuri, ka ga dai shiru na saurare ka, ka yi haƙuri. Malam ya
Ai mun yi alkawali kaman ba ka bani amsa ba na dawo kan tambaya da mun yi.
A'a, kai ba ka so mutane su gane gaskiya, kai ba ka so mutane su gane gaskiya.
Ina ban so mutane su gane gaskiya, zan yi shirin baka 40 plus minutes ka yi magana kan Kibla FM, ban faɗa kala ba. Yanzu aka zo wurin maganan nan wasan wuta ne. Wannan amsa ɗaya da waraka mun wuce, amma gashi Malam MD, Malam MB, abin ya rikice, ya rikice kawo. Tambaya ɗaya ya kuri.
Ina ba ka ce ka bar min.
40 minutes na baka kai magana ban shiga
Ya za ka zubar da wutar kai ba za ka iya amsa ba, ka ce ka yi saranda? Me yasa ka zubar da wutar kai? Me yasa ka zubar?
Ni na baka kyauta, na ce maka wangan wurin rakoyin nan kai ka ni da kai wurin nan muna ya abu da yau kana yin magrib, a zafar, asar huɗu huɗu, magrib uku, isha'i huɗu, fajir biyu, ni kuma haka nike yi. She kai ka ce kaman Buhari da Muslim sun canja muna dini a yi shi Kur'ani zalla. Sai na ce wurin rakoyin sallan ga shi su Buhari da Muslim sun canja, in sun canja ne wanda ni da ka muke yin rakoyin nan sun canja ko da a asalin abin kenan? Menene gasken zance nan wuta?
To yanzu tun da ka yi magana to bari ni ma in yi bari in yi magana ne.
Ba ni amsa.
Yawwa, tun da ka ce ka zub da wancan ka bar mini.
Zai gudu.
Sai kake tambaya kan asuba biyu, azahar huɗu, a kai shiru dan Allah, kai haƙuri tun da na yi shiru na saurare ka.
To naji.
Asuba biyu, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu. Ina ka samu umarnin annabi kai da kake yin wa'annan rako'in? Ina annabi ya baka umarnin
kai? A kai da kanka nan kace kama kana yi. Kai.
Da kanka kace kana yi.
Kai ma ka ce kana yi. Kai yanzu ina ka samu umarnin kai da kake yi?
Amma kai sai sa kenan yanzu ka tabbatar ma duniya kaman baka da hujjan yin wannan abin nan Qur'ani zalla kenan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kun ji ko?
Allah, dan baka da umarnin da kake yi.
Yanzu ka tabbatar ma duniya kenan kaman baka da shi cikin Alkur'ani zalla kenan. Kun ga abin na fitowa. Sai sa Malam MB, in ka ce an canja muna addini, amma sai kai kana yin abin da ka ce an canja nan, ina basis ka ce an sake abu? Ina basis yanzu?
Yau Malam Fuad ka bani kunya.
No, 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 no.
kana Huɗu, la'asar huɗu, magariba, ka ce haka kake yi.
Kai mutum jiyo, Kai da kanka na zo buga muku sauti inda nan Cable FM Malam MB ya ce haka yake yi fa jama'a. Amma shi guda guda ya ce wannan baban nan shi na cikin abin da aka sassake. Su wa suka sassake? Buhari da Muslim ko? Fadi ka ce yana ciki. In ka ce yana ciki, shi ka kawo muna asali ya aka ce a yi shi. Amma gashi yau ka tabbatar baka da wannan ansan nau Alkur'ani zalla baka da shi. Shi yasa nan ka ce an sake muna addinin nan, ka gan kamar kana picking and choosing kenan. Wannan muna kiran shi cherry picking. Mala MB, Mala MB, ka a ji tsoron Allah fawo gaskiya. Bari mu buɗe phone lines ɗin nan. Ni sauran tambayoyi na duka na yafi Mala MB, amma kun ga mamaki duniya ku on Cable FM. Kun gani, kai ka ce kana yin rakoyi a zafar, asar huɗu huɗu, Maghrib uku, fajar biyu, ishayi shi kuma adadin shi huɗu. Sai ka ce kaka kake yi rakoyin nan, amma sai kai guda guda ka ce an canja muna addini. Shi na ta manka wannan rakoyin nan yana cikin abin da aka canja muna ko da asalin haka ya kamata? In ka ce an canja ne, sai ka kawo asalin ya yi kamata yi. Nan ka shiga uku, domin kada kanka ka ce haka kake yi, kama kan ka ce kana rakoyin nan, amma sai kana so mu je wurin wani wani bulala in ya je kaza kaza kaza. Kaga mutane yanzu muka ce takbir, shi kaga sun rubuta Allahu Akbar. Bari mu buɗe phone lines, na yafi sauran tambayoyin nan domin in baka ba na zo da sauran na ya yi zafi. Assalamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Wanda ke kira kan Cable FM, in aka zo kuma don Allah wayanda za su kira kuma je straight to the wangan da ai so a yi tambaya na direct. Ni dai gaskiya nawa na yafi, amma abin da ya fito ɗaya bayan ɗaya. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, ya sunan ka, daga nake kira? Na'am.
Wuta, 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 wuta.
Ah, wutan ya shiga kenan, kuna jin shi ko ina.
Umar ne daga ƙasar Ghana.
Malam Umar daga Ghana, to welcome to Cable FM. Malam MB yana tare da mu.
Wuta ya bari bako ka ya rikice.
Malam MB ya rikice?
Ya rikice, ya rikice.
Ya salam. Ya salam.
Ni tambaya na da Malam Leba.
Na'am.
Wane ne magabatansu? Kuma in dai ina so in gane akidansu, ina zan bi, kowane hanya zan bi in gane silsilansu zuwa ga Annabi?
To yana jin ka Malam MB, bismillah, ya mishi bayani. Imam MB, ya mishi bayani don Allah.
Na'am, Malam Fuad, kafin in yi magana ya kamata ka bani in yi magana tukunna.
To bismillah.
A Malam Fuad, kamar yadda kake ji tsoron Allah, kai ma yana da kyau ka ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Dan ka gane addini kullum ba cacan baki ba ne ko hayaniya. So ake mutane su gane su yi aiki da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, kaga yanzu topic ɗin da muke kai ba shi kaɗai muke ba, sai ka kawo tambaya. Ka kawo tambayan ne wacce kai ma Allah ya gani, duk mutumin da ke da hankali, mutanen da suka taru suke sauraron mu ni da kai.
Malam, na baka minti na kai magana, na maka adalci fa, kai maka muna adalci.
A'a, Dan Allah ka bar min magana minti ɗayan nan zan yi.
Muna da tsari fa malam, kai na baka dama kai maganan ka. Yanzu lokacin ka deal da masu kira ne don Allah.
A'a, ai ban hana kowa ya magana ba yanzu. Ai sha ne kafin na amsa tambayar a bani minti ɗaya in yi magana akan minti ɗaya.
To ka gani me kira waya ya maka tambaya, ni kuma mun gama da kai. Don Allah ba shi amsa.
A'a, ai yanzu da wani ya ce an zo gaya ko bakin ka ya ja wuta, ai ka bar shi yayi magana, ra'ayin shi ne. Ni me yasa ba za ka bar ni in magana ba? Me yasa?
Minti 40 minutes fa muka shiryo kai maganan ka fa 40 minutes.
A'a, ai waccan magana daban ne, ba irin wannan ba. Yanzu dai tunda kai magana ba ka yi magana.
Yanzu lokacin masu kira na yi,
Ni ma ina roƙonka dan Allah ka bar ni minti ɗaya in yi magana. In mun gana minti ɗaya sai mu ci gaba da magana kuma sai in amsa tambayar sa.
Malam bi, bismillah, bismillah.
Yawwa, kamar yadda kace ji tsoron Allah, Malam Fuad, kai ma ka ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Mutane da suka taru nan da yawan su sun zauna ne don su ji abin da zai amfane su, ba don mu gaddama ko ni da kai ba.
Kowa ya ji topic ɗin da muka yi magana da tambayar da kai mun a cikin topic. Wanda kai ma ya kamata a ce ka sha wuya ne ka kasa amsa topic ɗin duka. Dan tambayar da nema, kana yin sallah kai ma kamar yanda nake, ka ce kana asuba biyu, azhar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu. Na tambaye ka ina annabi ya ba da umarni.
Kana neman ka wanke Kanka ma bai wanko.
Ashe kai ma gaya kake a kibla a zaune ba ka da dalili.
Baka To in dai ka ce a baka minti 1 ne, mu mai za ka kawo amsa lihu. Yanzu ka Malam MB ya damu ne ba kamar wurin da ya taka babban kaya. Ka gani?
Ya taka babban kaya.
Ya taka yasa yana fama yadda zai yi redeem kai shi kafin a kare shiri.
An samu
Nuna ya fi maka duk ne kowa ya ji abin da yake ya faru. Amsa mai kiran da Allah, mu ci gaba. Amsa shi da Allah.
Ci gaba, mu ci gaba.
Yawwa, abin da nake so to yanzu na ji tambayar da bakon ka yayi.
Oh my goodness.
Wannan tambaya da yayi kuma duniya ta ji ta, kalubalen da ne. Nace ina Allah ya gaya wa annabi ya bi wani littafin bayan Qur'ani? Shi wannan bakon naka da ya zo ya gaya wa duniya ba shi da wannan ayar kuma babu dalilin, sai ni in amsa masa nasa dan kan ya shigo.
A yanzu ke sa kai kenan kai baka amsa tambaya kenan.
Ni na fara A,
Kenan kai baka amsa tambaya kenan.
A'a.
Abba.
Malam Fuad, dan Allah ka yi haƙuri.
Abba.
A'a, ka yi haƙuri. Malam Fuad, malamai fa suna program a gidanka daka. Ina ganin yadda kake musu. Ya kamata duk sanda mabiya Qur'ani suka zo suna program sai ka goyi bayan wani ko ka nuna bambanci, ka yi haƙuri.
A'a, Malam Bi, bari wannan maganganu ga kake yin nan. Lokacin da aka baka kai magana, an baka yi maka adalci, duniya kowa ji. Tsari ne da yake yanzu wurin masu kira ne. Masu kira kuma sun kira suna maka tambaya. She kai ka ce kai za ka yi musu tambaya. Shi yasa yanzu ga ni ban tuna wani last time da wani malami ya zo nan ya ce a shi zai yi tambaya ba sa miki tambaya ba. Mun ga magana gabi ya shige min duhu, Malam MB. Haba.
Malam Fuad, bari in yi magana. Na zauna nan minti 30 na yi magana, na yi ƙalubale da duniya kafin shi bakon kan shigo. Na ce ba inda Allah ya yarda annabi ya bi wani littafin bayan Qur'ani ko ya hukunci da wani littafin ko ya karanta wani littafi. Tsaya ka ji, a tsaya Malam Fuad. Tsaya.
A Malam Umar nake dariya daga Kano.
Ni na kalubalanci duniya.
Shi ke dariya.
Da ya Tsaya ka ji, da bakon ka ya shigo, tsaya ka ji.
Ba ni bane.
Me yasa sai ya gaya wa duniya? Ai ni ba wai ba zan amsa ba ne, ai sharaɗi ne ya gaya wa duniya babu ayar, ba inda Allah ya faɗa, ni kuma in amsa masa nasa. Amma yanzu ni da na kalubalanci duniya ba za a iya bani amsa ta ba ka goyi bayan wanda ya shigo ya ban amsa.
Malam MB, in dai baka amsa tambaya, ai shirin mun gama kenan. Kai yanzu. Na'am.
Ba ko ka bai ansa tambaya, sai dai mu bar program.
Eh, program ya kare kenan, gaskiya ne. Inda bai amsa tambayoyi dai ni ba sa mu za mu yanzu ba.
Don kai ka zo.
Ya salam.
Za ka zo ka ansa tambayar mu, ka fahimtar da mu abu. Muka tambaye ka question, baka ka ba mu ansa, sai ka tambaye mu.
To
Yanzu mu ke karatu, kai ke karatu.
Malam Fuad, zan amsa wannan tambayar, amma duk wanda ya shigo shi ma zai amsa tambaya ta kafin in amsa masa.
Shi ke karatu. A Malam MB, ba mukabala kake yin da masu kira ba, su za su maka tambayoyi ne. Ba mukabala za ka yi da su ba. Su kai kan kujeran nan wuta on Cable FM. Wani kuma na kan kujeran nan haka nan ne. Amma kana so mu mukabala shi mu kira maka shi kasa da sunna a hada kai da shi, shi ku zo ku mukabala.
Ga na a zaune, duk wanda zai iya muƙabala da ni, ban cire kowa hula ba, ka kawo shi kowaye.
Gashi ba ma mukabala ba kenan.
Bari in ba shi amsar sa kawai, bari in ba shi amsar sa saboda wanda suke shigowa baya ne ba za su iya ba da amsa ba, bari in ba shi amsar sa kawai.
Ba zai baka amsa. Ba shi amsa.
Ya tambaye ni waye magabaci na. Addinin Musulunci magabaci shine annabi, annabi ne ya fara bin Qur'ani kadai. Dan ya ce qul la aqulu lakum indi kaza inullahi wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malakun.
Ba haka na tambaya ba, Mr. Fuad, ba question na kenan ba.
A'a, da Allah ka banni mana, kai zaka ga yin abin da zan yi. Malam Fuad, na irin rashin adalci ne wannan? Ya ce in bashi amsa waye magabaci na, kuma shi zai ga yin abin da zan yi.
A'a, silsila zuwa
Haka ake yi?
A bari wai silsila zuwa ga annabi ba silsila.
ga annabi ce.
Malam, kai da kai tambaya kai waye magabaci na, kai shiru in gaya maka magabaci na.
Tambaya kan yi magana.
Wai zai baka. To Malam Umar.
To abin da kake so zan yi ko kuma abin da kake so zan yi ko kuma abin da na ga dama, abin da nake so in ba da amsa mutane su gane shi zan yi.
Malam MB, Malam MB, ayi haƙuri.
Gara ma kai magana ka.
Ayi haƙuri.
Mutane na ji.
Bismillah, Malam MB, a sha ruwan sanyi, a sha ruwan sanyi.
A'a. Wallahi rashin adalcin ku ya yi yawa. Ka yi tambaya ba za ka yi shiru in ba da amsa ba, kai za ka ga irin wanda kake so in ba da amsa saboda ka ajiye ni.
Ba da amsa, ba da amsa. Ba da amsa, ya haƙuri. A sha ruwan sanyi, haƙuri.
Ba da amsar da kaga
Yawwa, ka tambaye ni waye magabaci na, sai kai shiru ka saurare ni, in na gama tsaf, in kana da magana sai ka yi.
Na kara zuwa ga annabi, na kara zuwa ga annabi.
Zuwa ga annabi, na'am. Ya ji.
Yawwa.
Kar ka gunte min tambaya.
Abin da ka tambaye waye magabaci na, ba muƙabala ka zo ka yi ba, tambaya ka ce. In muƙabala kake cewa sai ka shirya sai mu ci gaba da muƙabala. In kuma tambaya kai shiru in baka amsa.
Na magabacin ka zuwa ga
Zuwa ga annabi, eh, ya ji duka, ya ji wannan duka.
Shine Ka yi haƙuri mana, ai tambaya kai, ni zan baka amsar tambaya, amma ba kai zaka ga yanda zan ba.
To, bismillah.
In kuma muƙabala ka shirya za ka yi, na ƙalubalanci duniya ne yanzu. Na ce ba inda Allah ya ce abu wani littafin bayan Qur'ani, annabi bai bi kowanne littafi ba. Me yasa ba za ka iya karewa ba? Saboda ba za ku iya ba. Dama na gaya wa mutan duniya ba tun yau ba, in aka cire tambaya ba abin da kuka iya.
Malam, kaka
Kuna cire tambaya karatu ya ƙare.
Sa kan tambaya na.
Qul la aqulu lakum indi kaza'inul lahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malakun, sai ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya. Annabi ne farko da ya ce bai bin komai sai Alkur'ani. Bayan annabi kuma in ka koma cikin hadisin ka, ka koma cikin Bukhari, akwai lokacin da annabi bai da lafiya ya ce ituni bi kitabin aktubu lakum kitaban la tadillu ba'du, ku bani abin rubutu in rubuta muku abin da ba za ku buta ba har abada. Da annabi ya nemi umarni a bashi ya rubuta, sai Umar ya ce kar a bawa annabi, yana tsammanin ciwo ne ke damun annabi. Shine Umar yake cewa wa inda na kitabullahi hasbuna, a tare da mu akwai littafin Allah, hasbuna ya ishe mu, Qur'ani kadai.
Ni ban yarda da wannan ba. Ban yarda ma
To da to na ai na faɗa dan ka yarda ne. To kai yanzu waye magabacin ka? Kai sai ka gaya wa duniya, tunda ni na faɗi nawa, annabi ne ya ce bai bin komai sai Qur'ani. Kai kuma gaya wa duniya waye magabacin ka.
Malam MB, naka na kan ga da ka kawo ga hadisi ne o.
Eh, Malam Fuad.
Ba wannan nake tambaya.
Malam Fuad.
A yanzu a yanzu kai Malam MB, a matsayin ka Alkurani zalla da yayi wanga abin da ka kawo ga hadisi ne, hadisi na Malam MB.
Malam Fuad.
Muna ji.
Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad, tsaya da Allah yi magana.
Muna ji.
Akwai bambanci tsakanin tambaya da muƙabala, tsaya ka ji.
Gaskiya ne.
In mutum ya shigo muƙabala, yana da damar da duk amsar da aka bashi ya ce ba ta yi masa ba, shi kuma ya kawo dalilin sa, ita ce muƙabala. Yanzu shi kuma tambaya ya na ba da amsa, waye magabaci na? Eh, Malam Fuad, bari in sauka. Waye magabaci na? Sai na gaya masa ga magabaci na.
Ba ni ba ne Wanda ke kira ni na
Annabi ya ce bai bin komai sai Alkur'ani. A hadisin su ma Umar ya annabi ya ce a kawo mishi abin rubutu ya rubuta wa mutane abin da ba za su bata ba. Umar ya ce ba za a rubuta ba, Qur'ani kadai ya ishe su. Ya ce wa inda na kitabullahi hasbuna, Qur'ani kadai ya ishe mu. Umar ma ya ce Qur'ani kadai zai bi, kuma Umar ne magabacin mu, annabi ne magabacin mu. Dan haka ko ya yadda ko kai ya yadda, ai tambaya yayi, kuma tambaya dama amsa ake ba mutum, ko ya taimar ko ba taimar ba. In malamansa suna ji, ai yana da malamai, ya turo su muƙabala. Na gaya wa duniya yau, ko aljani za ku kawo nan gidan ba zai iya nuna cewa annabi ya bi wani littafin bayan Qur'ani ba. In kuma akwai wanda zai iya kawo shi ya zo ya gaya wa mutane.
Wuta za mu duko next caller. Salamu alaikum, ya suna daga naki kira?
Amal, sunana Hamisu Rabiu, ina kira daga Abuja.
To bismillah, Malam Hamisu.
Malam Fuad, gaskiya magana ta ina so in yi ta ne akan ka gaskiya.
Get out of here. Je kai bacci. Je kai bacci. An kira, ana kira mutane su yi tambaya, ka zo ka ce da haka suke magana ka. Salamu alaikum, ya suna daga naki kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mustapha.
Na'am, dan waya suna daga naki kira?
Sunana Yakubu daga Nigeria, from Bauchi Metropolis.
To me ka tambaya? Kana live on Cable FM.
Dr. Fuad, ina da tambaya ne shi MB.
Yana jinka.
Sun ce babu dama a bare yi a yi addini ba sai da hadisi, ai sai da Alƙur'ani zalla.
Na'am.
To shine nake so in tambaya shi.
Yi sauri kada wani ya buge kawai, yi sauri.
Shin a cikin ya ce da na farko ya ce ma yana sallah kamar yadda muke sallah. To amma ina so a Ƙur'ani, shin Ƙur'ani ya yi magana akan yadda za a je masallacin Idi ko kuma yadda za a yi sallan Idi a Alƙur'ani?
To shine tambayan ka, bismillah Malam MB. Malam MB.
Eh, abin da na faɗa kenan. In kai maganar sallah, duk wanda ya shigo ba zai mai da hankali kan abin da muka tattauna mai muhimmanci ba.
A sallah bai da muhimmanci.
Mu fa abin da muka gaya wa duniya, ka yi haƙuri Malam Fuad, ka yi haƙuri. Kaga farkon zuwa na gidan nan da na biyu duka kan sallah muka yi magana. Ka san ni ba tsoron maganar sallah nake ba, kuma ba baƙonta ba ne. Dan iyaka in faɗa abin da na sani, ba zan faɗi sama da ilimi na ko sama da abin da ban sani ba. Amma abin da aka gaya mutanen duniya, suna bin abin da babu umarnin Allah a kai.
Wato wannan ba mai muhimmanci ba ne, kuma fa lokaci aka ware don a tattauna akan wannan matsala.
Eh, cikin abin na cikin umarnin na an ce ayi umarni ayi sallah. Ce sa kai rako da kake a zafar huɗu, a asar huɗu, magrib uku, shi akwai umarni ka yi shi haka nan?
Yauwa, kafin shi na faɗa tun kan na baka amsa, na ce mutane duk wanda ya zo ba topic ɗin da muke ba, ba zan kula shi ba.
A ina ta maka wannan nan da kake nan, ina umarni ne aka Allah ya ce mu yi sallah o. Sai kai kuma kana yin azafar, asar, huɗu huɗu. Sai na ce kai umarnin nan yayi daidai yana kake yi.
Tsaya Malam Fuad, ba ce kai azumi ba?
Eh, a batun sallah nake tambaya, wannan rakon da kake yin huɗu huɗu, azafar, asar, magrib uku nan, umarnin na kana bin shi daidai haka umarnin ya ce?
Malam Fuad, Allah bai ce ni azumi ba?
A'a, ni na taimaka umarnin nan azafar, asar, huɗu huɗu da kake yin, magrib uku, isha'i huɗu, fajir biyu nan, umarnin da Allah ya ci sallan nan, adadin rakoyi na hakan nan kake yi.
Topic fa ka sa fa muka sa muke magana akai, kuma tun kafin yau muke magana kan topic din.
La ilaha illallah. Ba komai, ga wani kiran nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, mun doki kira guda biyar kuma. Ai sauri danwa, ya sunanka?
Dr. Fuad Umar, Dr. Fuad Umar, kai da bakonka ina muku barka da warhaka, ina muku barka da wannan lokaci.
Muna godiya.
Dr. Fuad Umar, na ji wani ya shigo kuma yau kaman kai ne akan set. Mu Dr. Fuad Umar kai available ne a wurin mu ai ko da yaushe. Amma kuma na ji wani ya shigo yana tambayan kawai zai ma question. Sai da kace get out abu ya na ji daɗi sosai. Na ce ga wanda yake kan wuta kuma sai a ce kuma Dr. Fuad zai amsa tambaya.
Eh, zai zo mini wani wai mu zuba ruwan sanyi ya so malam MB wanga.
Kwana kwana ka duba ba. Zai muka harka
bai aiki, bai work nan. Na muna ji.
A ba zai aiki ba, zai aiki ba. Dr. Fuad Umar ba zuwa gaya.
Haka nan ne.
Kuma bai sa hulan ƙarfe ba. So Dakta, ina ma bakonka barka da warhaka.
Ina godiya.
Fatan alkhairi.
Malam MB na godiya.
Kuma Malam MB ya zuba karatu daidai gwargwadon shi. Amma kuma Malam MB yana karatu yana haɗawa da abin da yake korewa a koda yaushe, shine hadisi. Ni ina tunanin Malam MB ya zo ne ya kare Alƙur'ani zallan shi nan yadda aka rubuta Alƙur'ani zalla. Sannan kuma babu topic ɗaya da aka rubuta cewa akan topic kaza za a yi magana. Shi yasa Malam Fuad Umar da kai mai tambaya sai ya ce ma ya bar ma wancan, amma shi ga nashi a tattauna akan sallah. Akan sallar nan fa zuke zuke ake ta yi tun da mu ba mu samu amsa ko ɗaya ba. Don haka da a ce mun samu wani amsa ɗaya sai mu ce to yau dai ɗaya yau Malam Fuad ya zo gaya, amma Malam Fuad bai zo gaya ba.
Ban zo gaya ba, ka ji ko Malam MB? Ka ji masu sauraro ko?
Yauwa. Tsakani da Allah za a faɗi, tsakani da Allah Malam MB a cire son zuciya.
Allah akbar. Mun gode, mun gode.
Eh, dan uwa da Allah, bari yi magana da kai ta sakan 10 sai ka ci gaba. Bari da Allah magana da kai ta sakan 10 sai ka ci gaba. Eh, Allah ya gaya mana mai adalci, kuma ya kamata ka zama adali. Inda ka zanto kai ba adali ba ne, duniya za ta yadda kai ba adali ba ne. Da Fuad ya min tambaya ne a Fuad tambaya guda biyu. Ta farko maganar sa ruwa a baki da sawa a kunne, sai ya ce mu je gaba, ba amsa. Ta biyu kuma na tambaye shi akan yanda yake asuba biyu, azhar huɗu, la'asar huɗu, nace ina umarnin annabi da yayi? Ya ce a'a, amma da ka shigo shi saboda kana tare da shi mabiyin hadisi ne, sai ka zauna gefen ka ce ni na zo gaya, shi kuma ya kasa amsa wannan. To kai yanzu da ka shigo ina so in gane gaya ka zo ko ba gaya ba. Amsa tambayoyin da ne wa Fu'adu, tunda maganar sallah ake kuma a hadisin nake so ka amsa mini. Amsa min wa'annan tambayoyin da ne wa Fu'ad.
A ni na maka tambaya ne sai ka juya min, ni na maka tambaya.
Malam Fu'ad, kai haƙuri, kai dai yanzu ai dan gefe ne, ai wani ya shigo kai yanzu sai ka koma gefe. Yanzu tun da shi ya shigo yanzu har ya yanke hukunci kuma mutane sun ji abin da ya faɗa. To yanzu na tambayi Fuad ina Allah ya ba da umarnin ya sa ruwa a baki da hanci da kunne.
Ni ba ka
Na ɗaya, na biyu kuma ina
a kai ba ka yi, an dai ba ka yi ne, amma tun da ka kana yi na ma nan tambayan ga abin da ka kana yi.
Malam Fuad, kai a'a, ai kai haƙuri Malam Fuad. Ai sharaɗi ne misali, ai shi da ya shigo cewa ɓangare ɗaya ya ɗauka sai ya ce an shigo gaya. Ma'ana duk amsar da Fuad bai ba da ba ita ba gaya ba ce. Sai na ce to ya taimaka ga tambayoyin, shi ya taimaka ya ba da amsa, sai mu gane shi ma gaya ya zo ko ba gaya ba.
Psychology.
Malam MB, assalamu alaikum.
Ina jin ka, kai magana, na shiru ba tare da kai.
Na'am. Malam, kaga tambayoyin da duk Dr. Fuad ya maka su ne akan haka. Da ka tambaye shi akan alwala, mu mun yarda da hadisi, dan ni bana ɓoye ɓoye a nawa. So kuma muna da yaƙinin cewa muddin a hadisi za a kawo maka hujja cewa ga inda manzon Allah ya alwala, har ya ce sahabi kaza kawo mun ruwa, har ya kaza a gaban shi, ya aikata kaza, mu kuma shi muke bi, kuma hakan nan sunna ta zo mana da shi yanda manzon Allah ya aikata a aikace. Ba za ka yadda ba ai. Amma kuma
To kaga dan uwa, wannan ya nuna da ka dan haƙuri nake da yi magana sakan ɗaya sai ka ci gaba. Zan ƙara kaga ina kana magana shiru nake yi. A'a, malam Fuad, in yana magana shiru nake yi. Magana ƙwaya biyu zan yi sai ya ci gaba. A'a, magana guda biyu zai ci gaba. Nace inda ya ji farkon program ɗinmu, na yi program ne akan cewa ba addinin nan da muke ya kamata mu nemo umarni daga Allah, akan sa ne program. Yanzu in kace an ce a hadisi a sa a baki a kunne, zan tambayi a hadisin wa ya ba wa mai hadisin umarni. In ka ce annabi, na kawo ayoyi a baya dan annabi ne karɓar umarni ne, to ina Allah ba shi umarnin shi annabi a sa ruwa a kunne da baki da hanci? Ina ya samo umarnin shi annabin? Ai magana ɗaya ce dama, sai ka gane.
Na'am. To Malam MB, yanzu tambayan da zan yi ma a nan shine, yanzu da kake kafa hujja da Umar, Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ɗin nan fa, in ka bi Alqur'ani kaf babu inda zaka kafa hujja da sunan shi ma, ballantana ka ce an taɓa yin shi. Amma ka kawo tarihi cewa an taɓa yin Sayyidina Umar, har yayi kaza, har manzon Allah ya ce a kawo mai abu ya rubuta, suka ce a bar su da Alqur'ani ya ishe su. Ko ba haka ba ne?
Eh, dan uwa, a ka'idar, ka saurare ni, a ka'idar magana in kana da magana da mai bin hadisi, kana kafa mar hujja da hadisi ne saboda dan tsaya ka ji, dan tsaya ka ji dan uwa. In kana magana da mabiyan hadisi, kana kafa mar dalili da hadisi ne dan zai yadda da shi. Ni da nake bin Qur'ani, da Qur'ani za ka kafa shi, kuma abin da ya yadda ne sai nake kafa masa ga ma wani ya ce Qur'ani ne ba a gidansa, ba wai dan na yadda da shi ba. Kai yanzu kuma karatun da ne annabi mai karɓar umarni ne shine asalin karatuna. Ina Allah ya ba wa annabi umarnin annabi ya sa ruwa a kunne ko a baki ko a hanci? Ina annabi ya karɓo wannan umarnin? Shine tambayar yanzu, ita ce magana.
Annabi kuma Alqur'ani shi ya faɗi mana in huwa illa wahayin yuha, baya yin abu ballantana abubuwan da yake aikata a rayuwar shi abin da Allah ya sa shi yayi ne. Ka gane wani abu fa, Alqur'ani da kake gani ba kamar sauran littattafai ba ne da muke kallon mabiya suna bi, wanda akwai labarin wani, akwai history din wani, akwai shi maganan ma wanda ya rubuta littafin. A'a, wannan Alqur'ani gaba ɗayan shi maganan Allah ne. So manzon Allah shi ma din samina wa bana ne akan Alqur'ani, ka gane ko? To aikin da manzon Allah ya yi, mu kuma da aka ce mai koyi da shi, ya zama mana hadisi. To amma a nan Malam MB ya kore mana hadisi, ba mu san da me yake so mu dogara ba wajen idan mun samu mamatan mu ya zami da su, ya zami da tsaftan jikin mu wanda ya shafi kaman tun daga janaba da sauransu har zuwa alwalan ma da kake magana kafin ita kanta sallah. Kaga duk wannan babu su a cikin Alqur'ani, saboda Alqur'ani maganar Allah ne.
Akara makalla, duk wannan abin da ka faɗa, duk wannan abin da ka faɗa topic ne wanda in ina tattauna wallahi duk ba inda Allah bai kawo su a Qur'ani ba. Tambayar da yanzu baka ba wa duniya amsa ba, ayar da ka kawo, ai shi annabi mai karɓar umarni ne. Allah ce walau taqawwala alaina ba'da aqawi la akazna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwati wa ma minkum min ahadin anhu hadi. Allah ce da annabi zai ɗau maganar sa ƙwaya ɗaya ɗora a shashin zancen mu, da mun yanke masa, mun sa daman mu mun kama shi, thumma laqata'na minhu alwati, sannan mu yanke lakarsa, kuma fa ma minkum min ahadin anhu hadi, ba mutum ɗaya da zai hana mai wa annabi in ya ɗau maganar sa ya ƙara akan tamu ba. Kai yanzu Allah ne ya ce ga abin da za a yi, sai ka ce annabi ya ce a zuba ruwa a kunne da baki. Ina Allah ya bawa annabi wannan damar ya ƙara a cikin addini?
Bari mu doko kira guda biyu kuma mu gama. Malam MB bai zo amsa ba wo. Ya zo ya tambaya ne, mu kuma mun zo da shi ka zo ka amsa ne wo.
To me yasa ai tambaya sai akan topic din da aka yi tambaya?
Ah, sallah ba umarnin Ubangiji ba ne. Eh? Sallah ba umarnin Allah ba ne. Malam MB.
Yanzu dai abin da nake so,
A ina tambayan ka, sallah kace mun zo magana ka umurnin Allah ne. Sallah ba Allah ya umurce mu mu sallah ba?
Abu wa'annan littattafan yanzu duniya ba ta da wannan umarni, sai dai tambaya akan sallah.
Ina tambayan ka, sallah ba umurni ba ne?
Mutane ba su da wannan umarnin, sai a dawo tambaya kan sallah.
A yanzu ba sallah ba umurni ba ne na Allah?
Ai Malam Fuad, kai ka san program din da muke, kuma kai maganar sallah ka tattauna da malamai da yawa a
No, kai dai baka ni na muna maka tambaya. Kai yanzu ga sallah umarni ne na Allah, kai kuma ka ci an canja muna addini. Ke ina tambayan ka, rako matsayin ka Malam MB da kake yin Qur'ani zalla, kace ai wurgi da hadisan. Ina tambayan ka, da bakin ka kace kana zafar asar raka huɗu huɗu, magrib uku, isha'i huɗu, wato fajir biyu. Shi na ta maka wa'annan rakoyin da an canja shi kuma ko da yana kake yin shi nan daidai ne haka yake? Wannan kake ba da amsa fawo, me yasa?
Ai tambayan nan taka ya fi sau 10 mun gaya maka, kai ma da kake asuba biyu a
A'a, kaga bai ya ba da amsa gawo. Inda kamar ya ce bai yi ne, amma yana ji shi ya ce an sake muna addini. Wanga rakoyin yana ta mashi yana cikin abin da su Buhari da Musa suka canja ko dai ba su ciki. Shi kasa ga mun doke kira guda biyu kuma. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Suna Tayyib Abdullahi Alfullati daga jihar Kaduna.
To Malam Alfullati, bismillah on Cable FM.
Na'am, tambaya ta zuwa ga shi wannan malami.
A ya maka tambaya o. Eh, in kai tambaya ka sha tambaya, muna jinka.
Yawwa, na'am, na ji kalubalen da ya jefa shine a kawo inda Allah ya saukar da wani littafi ba.
O dan wanda Allah sai da kyau fa. Muna ji, muna ji malam, yi magana.
Assalamu alaikum.
Yi magana, yi hankuri, muna ji.
Yawwa, na'am, sai yake cewa a kawo inda Allah ne ko?
Eh.
Yawa, to akwai su uba a cikin Alƙur'anin, amma zan fara kawo mai na Suratul Baqara, inda Allah yake cewa ajalahunna bima'rufin aw sarrihunna bima'ruf ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا. Sai Allah yake cewa wadhkuru ni'mat
Dan wa, subhanallah, baka da network mai kyau fa. Networking ka bai da kyau. Kai dan wa ya zo sassake ayoyi amma networking ya kiya. Networking ya kiya. Ta wanda ke kan line yanzu, salamu alaikum. Za mu doko guda biyu ne mu kulle phone line, don Allah aka zo a yi magana da sauri sauri, lokacin mu ya kai. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ai sauri dan wa, ya sunanka?
Sheikh Fuad, sunana Yusuf Idris Lere, ina kira daga Abuja, Najeriya.
To bismillah.
Yawwa, Sheikh Fuad, ina gaida bakonka, kuma akwai wata magana da nake so in ɗan yi clarifying akan maganganun da bakonka yake yawan yi akan maganan sallah, da kuma cewa bakonka ya ce sallah, kana ji mana?
Muna ji.
Assalamu alaikum.
Muna ji ɗan wa, yi magana.
Bakonka da aka zo yin magana akan, yawa, da bakonka ya zo yin magana akan sallah, da aka taɓa tambayan shi yanda ake yin sallah, kaifiyar sallah, da shi ma ɗayan Malam Yahaya, sai ya ce wa alaikum salam.
Sai ya ce me? Muna ji.
Sai ya ce ai sallan nan al'ada ce, sai suka ce sallan al'ada ne, annabi yana yi, wasu suka ga yana yi, wasu suka ga yana yi, haka har ya zo gare mu. To malam, kaman haka ne malam da ya ce ina aka ga an shaƙa ruwa alwala, da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. To malam, a daidai nan gurin shi kuma irin aikin annabin ne aka gano mana, wanda suka zo daga baya suka gano, suka gano, mu ma har ya zo kanmu. Irin shi ne irin abubuwan da su Imam Bukhari suka rubuta. Don haka Malam MB, idan dai har zai kore yin alwala a shaƙa ruwa a hanci a kuma kuskura baki, to ya zo ya dawo ya mana sallah.
A danwa
ya ƙara kawo
danwa, ka bata lokacin ka fa, shi kuma yana yin haka nawo. Ba gane ba, shi yasa kai kana magana ne. Shi kuma yana yi. Inda matsalan shi yake kenan fa. Shi yasa na fahimce tambayan ka, amma shi kuma yana yi. Shi yasa an ka ce zo ya nuna maka kaza kaza nan, kana bata lokaci ne.
Kuma Malam Fuad, Maganan da yake cewa babu wani hadisi da ya tabbata daga Annabi akan raka'o'in sallah, malam, akwai hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya maganganu akan asali da raka'o'in sallah raka'o'i biyu ne, suna cikin hadisi. Zai je ya duba Musnad ɗan Imam Ahmad bin Hanbal. Daga baya sai aka bari raka'o'in sallah ga matafiyi su tsaya.
Wani ya knock it off the line. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Sheikh Fuad, barka dare.
Barka ka dan waya, suna daga nake kira?
Suna na Buhari Ahmed Umar daga nan Jigawa State.
To bismillah, Malam Buhari.
Ina maka fatan alkhairi da kai da bakonka gaba ɗaya.
Muna godiya, na'am.
Malam Fuad, na ji program da ake tattaunawa.
Na'am.
Yawwa, ni tambayar da nake so in yi, tunda malam ya ki amsa tambaya akan sallah, ya ce ba a kawo a cikin hadisai ba. Sannan an tambaye shi ya ce shi ma bai bayar da amsa ba a alkur'anance. Ai akwai abubuwan da suke bata ita kanta sallah, haka ne?
Akwai.
Hadisi ya kawo mana akwai kabli, akwai ba'adi. Ina ne alkur'ani ya kawo wannan?
To mun gode maka.
Muna tambayan shi wannan.
To Malam MB, ina ce wannan ya zama final call mu. Bismillah, Malam MB, ayi bayani kan shi.
Malam Fuad, ina son minti ɗayan biyu ɗan wani magana tukunna.
Go ahead.
A mutane suna ta ƙalubale kan maganar sallah.
Na'am.
Kan maganar sallah. To ya kamata yau ritaya ce ta tambaya ta bakin babban malamin mu Sheikh Yahaya. Bari mu musu fyaɗen gora a maganar sallah. Ga ayoyi guda uku. Ina ƙalubalantar duniya.
Duba, duba.
Ku kawo mana fassarar da Annabi yi wa ayan nan da kuma bayanin Annabi, amma ba ma buƙatar bayanin kowa.
Duba.
Aya ta farko tana cikin Suratul Maryam: wazkur fil kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya. Allah ya ce ka tuna a cikin littafin Annabi Isma'il, innahu, shi Annabi Isma'ila, kana sadiqal wa'di, mutum ne mai cika alkawari, ma'abocin cika alkawari ne, wa kana rasulan nabiya, ya kasance annabi ne dan sako, wa kana ya amuru, ya kasance yana umartar ahlahu, iyalansa, bis salati, da su sallah, wa zakati, su ba da zakka. A zo a gaya wa mutanen duniya wannan Annabi Isma'il din da iyalansa wacce irin sallah suka yi. A zo a gaya wa mana duniya sallar da suka yi iri ɗaya ce da tamu ko ba iri ɗaya ba ce. Na farko kenan. Aya ta biyu, Allah yana gaya cikin suratul Yunus: wa auhayna ila Musa wa akihi an tabawwa ali qaumikuma bi Misra biyutan waja'alu biyutakum qiblatan wa aqimu salata wa bashiril mu'minin. Allah ya ce wa auhayna, mun yi wa'ayi ila
Malam MB, tsakani da Allah fawo, mun baka 40 minutes kai magana wo.
Ai a'a.
Mun baka minute kai magana wo.
Ai aya uku ne, dan Allah ya haƙuri fa, aya uku ne kawai, ina gama zan shi, na yi ɗaya saura biyu. Ina ta ƙarshe, ta ɗaya ne sai ta ƙarshe. Allah ce mun yi wayi ga Annabi Musa da ɗan uwansa ya zaunar da mutanensa a gida. Kuma waje alu biyu ta kum qiblatin, sanya gidajensu ya zama shine alƙibla, wa aqimu salata, su tsaye da sallah, kuma su wa bashiril mu'minina, su wa mu'minai bishara. Wacce irin sallah Annabi Musa yi? Wacce sallah aka yi wa mu'minai bishara? Sannan ta ƙarshe ita ce qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Annabi mu Isa ce wa ja'alni mubarakan aina ma kuntu, an sanya ni mai albarka duk inda nake, wa ausani bis salati wa zakati, an mun wasiya da in yi sallah in ba da zakka. Duniya ta gaya mana wa'annan annaba guda uku wacce irin sallah suka yi, sai mu zo mu gaya musu irin sallar in sun isa.
Eh, to wannan magana ka faɗin na shiru na bari kai magana, amma maganan kan nan ba inda zai tafi, domin nan kan Cable FM, Malam MB, da bakin ka ka gama duniya kana yin sallah zafar asar raka huɗu huɗu, maghrib kana yin shi uku, isha'i kana yin shi huɗu, fajar kana yin biyu. Sai ka zo kana wannan tambaya. A yasa kai kuma maganan gara kake so ka gane na shin kana gan kamar abin da kake nan ba sha na bawan suka yi ba. To inda haka me kake za kake yi wannan? Malam MB fa. To alhamdulillah, mun kulle phone lines nan. Malam MB, muna maka godiya da ka zo ka join mu on Cable FM. Ina son ka doki minti ɗaya kai magana ka na ƙarshe musallama, Malam MB.
To masha Allah, yan uwa, dama abin da na faɗa tun kan ranar yau, ran da muka yi magana kan yau, dama na faɗa. Ba wani wanda zai iya zuwa nan cikin gidan Ibla FM ya gaya wa duniya Allah ya yarda Annabi ya bi wani littafin bayan Kur'ani, ko ya aiki da wani littafin bayan Kur'ani, ko ya hukunci da littafin bayan Kur'ani. Dama mu abin da muka sani ya rage wa 'yan izala na duniya shine tambaya.
Da manyansu da malamansu da yaransu da jahilansu da masu hankali, in aka cire tambaya duka karatunsu ya ƙare. Wannan shine abin da zamu gaya wa duniya. Duniya, yau kun ji an kasa kawo magana ko guda ɗaya, an kasa kawo umarni ko ɗaya na abu wani littafin bayan Kur'ani. Mune wa Allah godiya, ritaya ta tabbata, wannan ritaya ta tabbata, muna godiya ga Allah. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanga ba campaign APC da PDP da sauransu na baro. Wai wanga ta ba kai ai maka
kai ka kawo malami ka gani, ka kawo malami mana.
Ah, kana ji, amma kai dai sallah raka huɗu a zafar asar da kake, magrib uku, isha'i huɗu, fajir biyu nan, ka nemo inda ka samo shi fa. In baka kullum aka zo kan batun sallah duka ka sha wuya. Shine shawarar da baka.
Eh, ka Kawo malami in zai iya
Shine shawarar da baka. Na ji, amma na ce maka wannan dai kai nazarin shi, baka in aka shiga wurin sallah duka ka gudu. Malam bi, mun gode maka, Allah saka da
ba damuwa.
Ya salam. Suna na Fuad Umar. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu right here on Qibla FM. Malam MB kenan, wuta on Qibla FM. Salamu alaikum.